Daga wannan suna.
Sunana Zubairu Adam.
Na'am.
Uba.
Me yasa?
Saboda uba shi ne nan kuɗin makarantar Zai makaranta.
Yawwa.
Yayi. To, ku saurara, wannan yaron ya ba da amsa cikakkiya. Wato akwai hadisi da da yawa malamai suna masa fassara, sai mata suka ɗauki wannan fassara suke aiki da ita, cewa hadisin Abu Huraira ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ya fi cancantar in kyautatawa a duniya? Annabi ya ce babarka. Ice sai wa? Ya ce babarka. Ice sai wa? Ya ce babarka sau uku. Ice sai wa? Ya ce sannan babanka. To sai su mata suke cewa uwa ta fi uba ko da uba sarki ne. Sannan kuma sai aka wayi gari da yawa mutane suna cewa uwa ta fi uba, wanda ba haka ba ne. Fassarar da yaron nan ya yi shine uba shine gaba. Abin da ya sa wancan hadisi, Abu Huraira babansa ya rasu, amma babarsa tana da rai, kuma bata musulunta ba, kuma ba ta son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka koyaushe tana gaya masa baƙaƙen maganganu, shi kuma yana jin haushi, gashi shi musulmi, ga babarsa ba musulma ba, kuma yana son Annabi, ita kuma tana ƙinsa. Da haka shi ne yake neman hanyar da zai samu ya ma rabu da ita kawai. Kun fahimta ko? Yana neman hanyar da zai samu Annabi ya masa fatawa, in ya so ya zare ma shi kenan ma ya daina ɗora kansa wahala, ya daina haƙuri da ita. Da haka shi sa da Annabi ya tambaya Annabi ce wa ya fi dacewa in kyautatawa a duniya? Sai ce babarsa, saboda ya san abin da yake so, so yake in ya so ya samu hanya ya rabu da babarsa, don tana zagin Annabi, tana gaya masa magana. Kun fahimta ko? To shi yasa ya ce babarka, ya sake cewa babarka, ya sake cewa babarka, sai ya ce babanka. Za babansa ba duniya. An fahimta ko? To don haka shi yasa Annabi ya gaya masa wannan, saboda ya kautar da shi daga kada ya saba mahaifiyarsa. Shi yasa a wata rana ya zo ce, ya Rasulullah, ka yi wa babata addu'a ta musulunta, ba na jin daɗin abin da take maka. Ice Allah ka shirya da babu Abu Huraira, kai masa albarka. Yana koma gida sai take ce da shi, yau dai na yarda da annabin nan naku, ni ma na yi imani, na musulunta. To shi ne ma gina mata gida na musamman da ya yi kuɗi. An fahimta ko? Uba ya fi uwa. An fahimta ko? Amma wanda aka fi son a tausasawa uwa. Abin da ya sa ita kullum ji take yi ita ta yi maka komai, ta ɗauke ka a cikinka, a cikin ta wata 9, ta ci kashinka, ta ci fitsarinka, ta yi kaza. Ko ya kai laifi sai ta dinga jin haushin kai mata ba daidai ba. Kuma da ka zo ka ce yanzu babu ga naira 5,000, ki ɗau 3,000 ki ba babu 2,000, 1,000 za ta bashi, saboda tana ganin waya ta tafi shan wahala, ita tafi dacewa a ba, kuma ta hana shi. In ka zo, in ya zo wuce, a an ce kin bani kaza, ki bani kaza, a ni bai bani ba, shi ya gaya maka ina ya bani. Haka uba shi ne gaba. An fahimta? Yawwa, uba shi ne shugaba, shi ne jagora, shi ne komai. Za a iya samun rauni a jikinsa, amma dai shi ne shugaba. Ita uwa dole ne ka tausaya mata saboda rauninta, saboda tana da rauni. Yau shi sa idan babanka ya rasu sai a ce ka sami yanci, saboda ɗa baya girma a gaban ubansa. Duk girmanka babanka baka wuce keta ka ba. Da haka da babanka ya rasu sai a ce ka sami yanci, amma da babanka ta rasu sai a ce ka huta da wahala. Saboda in ta ganka da kuɗi, a kawo kaza, a yi kaza, ai wancan ma akwai kaza, ta dinga ɗora maka har abin da ya fi ƙarfin albashinka da kuɗinka duk za ta ɗora maka. Ka tambayi wanda suke da uwa za su gaya ma. An fahimta? To sai nan na ga manya sun fi yawa. Wani abu ne ƙwaya ɗaya wanda zai iya gyara rayuwar al'umma? To.
Kaga shi ya rigi. To ya riga kuwa daga hannu. To bismillah, Allah ya sa.
Sunana Shitu Abdullahi. Abin da ke kyau shi ne mutum ya zama mai haƙuri.
Ai an faɗi haƙuri. Sai aka ce wani abu ne guda ɗaya wanda zai gyara al'umma ko ya gyara ƙasa. Baka gane tambayar ba, kawo ta nan. Ai wannan haƙurin an riga an faɗa ɗazu. A wani abu ne guda ɗaya tak wanda in aka same shi ƙasa za ta gyaru? To kai wannan daman shi riga ɗaga hannu bayan kai. To ba su. Saboda na ga su manya ne.
Ni a nawa tunanin ka bauta wa Allah yadda kake so ka bauta masa.
A ba haka ba ne. To ku sake ajiye hannunku ƙasa. Ku ajiye hannunku ƙasa. A ku ajiye hannun. Ajiye hannunka ƙasa. Ka ajiye. A sai kun ajiye tukunna. Ajiyewa za ku so muke maka wanda zai riga ɗagawa tukunna. Ka ajiye hannunka aka ce. Ku ajiye hannunku ƙasa, so muke mu ga wanda zai riga ɗaga hannu. A an ba faɗa ba tukunna. Ai ba a yi tambayar ba. So ake ku ajiye hannu, da an yi tambayar a ga wanda ya riga ɗaga hannu, to shi zai yi magana. Wa zai ba da ansa?
Bari koma can zauna, ni zan ba da.
To ga wancan mai riga mai hula mai ƙyalƙyalin nan. Shi ya riga ɗaga hannu, ɗaga hannunsa.
Sunana
To.
Abin da zai sa gaba ɗaya kusan ma duniya ta zama daidai, gaskiya.
Haka ne, amma dai ba haka ba ne. To ba wannan mai kore hula.
Sunana Yashin.
Eh.
Abin da zai sa haƙuri da juriya.
A'a. Ai kai, a'a, ai kai daga baya ka zo tukunna. Sai an gaza. Ga wani can. Ba shi, eh. A, kaga wannan, kaga wannan zaka, wannan, wannan.
Sunana Nuhu.
To. Eh. Haka ne. Adalci ne, amma adalci ne, amma akwai abin da ya fi shi kalma wanda za ka faɗa guda ɗaya. A'a, ai wanda kai aje ba wannan ɗin. Adalci na ba shi ba ne. Yauwa. Ga shi nan, eh. Duk wanda ya ɗaga hannu ma ba shi kawai.
Sunana Murtala.
To.
Zuciya da haƙuri.
A'a. Duk wanda ga dama ba shi kawai. Amma banda wanda ya tambaye, wanda ya amsa. Eh. Aje ba shi ba ne. Ai a ba wani. Eh, bari sun gama sai a baka.
Akwai haɗin kai kuma da riƙon amana.
A'a. A'a, yi banka. A sai kowa ya kasa tukuna ai. A'a, ba su kasa ba. A banda mara hula aka, biye mai hula aka ce. Haka ne, amma ba ita bace. A'a. Ai, ai. A'a. Ba shi, ba shi, ba shi, ba shi, ba shi, ba shi. Na'am? Ai ba ji ba. A'a. To, ga wani can a ƙarshe, ga wani can a ƙarshe ba. Kowa ka gani ba shi a can ƙarshe, za a baka.
A'a. To ku dawo da ita nan. Allah sa dawo da ita. To ba shi, ba shi. Ya ba shi ba ne. A ya isa ka. Dawo, dawo, dawo. Dawo da ita. To, a ku ƙyale shi ayi. Eh.
Kai, ɗan kwamiti ne shi.
A, kuka sani ko ya kasa ya isa.
Akwai ka'ida.
To ku zauna, ku zauna. To ku zauna, ku zauna, ku zauna. To ku zauna mana. To an ce, to kai an ce kai ɗan
Taliya ce yake zo ba.
To an ce sai ka haƙura. To kai ba ɗan kwamiti ba ne? To.
Sunana Musbahu.
Yawwa. Ya ci. Yawwa. Ya kai an ce ɗan kwamiti ne kai. To ku zauna, ku zauna, ku zauna. Ya riga ya bayar. Ya sunanka? Doka da oda shi ne kawai. Bin doka da oda, rule of law. Doka da oda shi ne.